على الكفار رحماء بينهم.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da saduwa a cikin wannan shiri na Hikimar Musulunci, fitowa na 16. To, kamar yadda aka saba, gani tare da jagoran shirin, Sheikh Sharif Ibrahim Saleh. Akramakallah.
Barka.
Barkamu da saduwa.
Madalla.
An iso nan lafiya?
Lafiya kalau.
To, barka.
To, madalla.
Ya. To, kamar yadda in ka tuna satin da wuce muna nan akan magana rai. To, yau ma insha Allahu akan magana rai din za mu tashi.
To, madalla. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه السادة المجاهدين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda dai wato mun yi a makon da ya wuce.
Haka.
Yau ma za mu ci gaba da magana akan wato lamarin rai.
Haka.
Mun ce a cikin wato al'adar mutane ana magana ana ce rai, ko kuma cikin harshen Hausa idan an ce rai to ya haɗa komai da komai, amma a Larabci akan ce rai, akan zo kuma ana ce ruh, wato rai, ana zo kuma a ce nafs, shi ma rai ne. To amma lokacin da za a kira rai ɗin nafsu shine lokacin da tana haɗe da jikin mutum.
Ɗan adam.
Ɗan adam.
Tana cikin ɗan adam.
Tana cikin wato duk abu mai rai. Tana jikin abu mai rai. To a lokacin ne za a ce nafs. Ko da shike an fi amfani da kalmar nafs kan rai na ɗan adam. Ita rai ɗin nan ita ce tushen samuwar mutum. Mutum ba za a ce ya zama mutum ba sai in yana da rai. Rai ɗin nan ita ce matattarar dukkan sifofin ɗan adam, kuma ita ce wato wadda za ta yi hukuncin makoman ɗan adam ya zama mutumin kirki ko kuma ya zama mutumin banza.
Duk rai ne mai
Duk rai ne. Saboda haka Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya yi magana da yawa akan rai, kuma ya nuna lalle lalle shi ɗan adam babu shi in ba batun in dai ba rai ba. Domin idan an yi mishi magana ko an shiryar da shi kan wani abu ko kuma an yi muhawara da shi, duk akan rai ne. Saboda ba a yi wa gangan jiki magana.
Sai marai.
Sai rai. Ita ce ana saukar mata da littattafai, ita ce ana aiko mata da manzanni da annabawa, ita ce ana gwada halin mutum da komai nasa, ita ce matattaran duk abin da za a yi wa mutum wanda za mu ce masa ɗan adam.
Haka.
Saboda haka Ubangiji Maɗaukakin Sarki, kamar yadda jiya makon da ya wuce muka faɗa.
Haka.
A rai ɗin nan tana da martabobi iri-iri, amma shi rai ɗaya ne, sai dai halayen shi sukan bambanta, kuma duk lokacin da ta kasance a cikin wani yanayi sai ta ɗauki suna na irin wannan yanayi.
Haka.
Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani a Suratu Shamsi, yana ce, "Wa nafsin wa ma sawaha, wa nafsin wa ma sawaha." Wannan rantsuwa ne. Ubangiji yana ce, ina rantsuwa da rai da wanda ya halicce shi, ko kuma da wanda ya daidaita shi. A taƙaice, rai da wanda ya daidaita shi.
Saboda muhimmancin Allah ma ya yi rantsuwa da ita.
Muhimmancin rai. Ya yi rantsuwa da ita, da shi. Wato shi rai, Ubangiji a nan ya ce ya daidaita rai. Saboda haka baka da wani abu da za ka ƙara a kan rai ka gyara ta ko ka yi menene, babu. Sai dai rai ɗin da yake ba ta bayyana sai a jikin wannan gangan. Lokacin da ciwo ya samu wannan gangan zai yi rauni, to rai kuma sai ya yi rauni. Duk lokacin da wannan jiki ya yi ƙarfi, to rai za ta yi ƙarfi. To amma wa yake ba da umarnin a yi kaza, a yi kaza, saboda haka jikin zai yi ƙarfin? Kar a yi kaza, kar a yi kaza, saboda haka jikin zai kuɓuta daga abin da zai raunana shi? Hankali. Hankali ko rataye da rai ne. Saboda haka mutuwar kanta ba ta tabbata sai idan an duba za a ce mutuwa Ta zama ta fitan rai ko kuma na ƙwaƙwalwa, duka dai su likitoci sun sani. Saboda haka ita rai ɗin nan ita ce matattara. To Ubangiji ya rantse da rai saboda girman matsayinta, kuma ya rantse da shi da zatinsa, domin wanda ya daidaita rai shi ne shi ya daidaita rai. Abinda ana nufin daidaita ta, wato ya halicce ta cikakkiya, tana karɓar duk abin da ya fuskance ta. Dama an shirya ta musamman, wato za ta yi kala irin rigan da ta sa. In ka sa mata fari, to fara ce, in ka sa mata baki, to baka ce. Shine a nan yana ce fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah Ubangiji shine ya daidaita rai, sa'an nan kuma ya yi mata ilhama, wato ya shirya a zatinta, a cikinta, cewa tana shirye ta karɓi shirya ko kuma ɓata.
Duk za ta iya
Duk za ta iya karɓa abin da ka, domin a nan duniya Allah Ubangiji ya ba wannan rai wani abu wanda yake daban yake da abin da wato aka ba sauran halitta, shine zaɓi. A nan Ubangiji ya ba ta zaɓi. Shine muna ce ai ɗan adam Allah ba shi zaɓi, mala'iku ba ba su zaɓi ba. An halicce su akan su aikata alheri kurum. Amma shi ɗan adam yana da wannan, yana da wannan, yana da dama. Saboda haka don Ubangiji baya so tilasta ma bayinsa, yana da ikon ce rana ɗaya duk shiga aljanna, ko rana ɗaya duk shiga wuta, rana ɗaya duk su rayu, rana duk su zama babu. Yana iya yin haka, amma ya ba su cikakken yanci don su kansu su koyi yadda za su yi mu'amala da wanda sun fi ƙarfin shi. Don ka fi ƙarfin mutum, kada ka tilasta masa. Shi yasa Allah ya baka zaɓi. Ko musulunci ɗin ba abin da ya fi shi, addini ba abin da ya fi shi, amma Allah bai tilasta maka ba. Yake la ikraha fi din, babu tilastawa a cikin addini. Saboda haka ga hanya mai kyau, ga hanya mara kyau, ka zaɓi ɗaya.
Zaɓi ya rage.
Ya rage naka. To shine fa alhamaha fujuraha. Allah Ubangiji shine ya ilhamtar da rai ababayan da za su sa ta a cikin fujuri. Fujuri dai sabawa ko kuma sabo. Fa alhama fujuraha wa taqwaha, kuma shine ya ilhamtar da ita ga yin abubuwa da za su ƙarfafa mata takawa, wato tsoron Allah. Shine a nan ya ci gaba da cewa qad aflaha man zakkaha. Ita rai ɗin nan ya yi tsira mutumin da ya tsarkake ta.
Ya tsira.
Ya tsira mutumin da ya tsarkake ta. Ya yi riba mutumin da ya tsarkake ta. Ya biya buƙata mutumin da ya tsarkake ta. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dasa. Zakkaha shine mutumin da ya ɗaukaka ta, ya girmama ta, ya tsarkake ta. Domin duk abin da ka kula da shi ya samu, ko riga ka wanke shi tsaf, an goge shi, kaga kyawunsa ya karu, yadda hankali zai yaba, zai karɓe shi kuma ya karu, darajan kuma na wannan rigan ta karu. To saboda haka shi mutumin da ya tsarkake ransa ya kula da ita, mutumin nan koyaushe kansa a ɗage, yana iya ɗaga kai ba tsoro. Amma wanda ya durmiyar da ranshi cikin abubuwa munana, Allah a nan ya ce waƙad khaba man dassaha. Mutumin da ya durmiyar da ita cikin zunubai da miyagun ayyuka da sabo, wannan haƙiƙa ya binne ta. Ya binne ta? Wannan za a gane yaro misali, in ka sa yara su yi aikin kirki, su yi aiki, ɗayan ya bi umarni ya yi aikinsa mai kyau, zai zo wurinka kansa a sama, yana ma yawwa, yana cikin iga ne, sai gaya maka ga abin da shi ya yi. Amma wanda ya yi butulci, bai yi abin da aka gaya masa, ya ɓata lokacinsa, Sai ya ɓuya.
sai ya rinka ɓuya.
In zai shiga gida ma sai ya duba.
Kana nan?
Kana nan?
A ƙofar gida. Baba yana cikin
yana ciki, ya ɓoye kansa. Shine Ubangiji yana ce to ya binne ta. Ma'ana dai a nan duniya in ya ɗaga kansa kwai abun nan, gobe a lahira ba zai iya ɗaga kai ba. Shikenan ya gama da ita. Saboda haka mun ce a martabobin rai, wannan siffan shirin da Allah ya yi rai, Allah ya yi ta haka take.
Allah ya bayyana wannan a cikin wata sura, yana ce, yana magana akan mutum wanda yake ƙunshe da rai. Inna, wato ɗan adam, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Ubangiji yana ce ɗan adam mu ne hakika mun shirya shi musamman a bisa shiri na musamman cewa zai karɓi shiriya kuma zai karɓi ɓata. Saboda haka za ka iske shi duk inda ka same shi, imma shakiran, ko mai biyayya mai godiya, ko kuma kafura, ko kuma wato mai sabo mai butulci. Shi ɗan adam to wanda ake kwatanta shi da wannan siffa ba jiki ba ne, Rai ne, domin shi jiki nashi ya kare.
rai ne.
In ya mutu, in mutum to me zai yi? Jiki babu komai. A rai shi ake magana da ita. Haka nan a can Ubangiji yana ce wahadainahun najdain, mun halicci ɗan adam mun shiryar da shi a bisa tudunni guda biyu ko kuma tudu guda biyu. Me tudu? Tudu shi ɗan adam yadda Allah halicce shi ba iya yin komai sai dai in Ubangiji ya sa baki, gwargwadon istidadi mutum, shirin mutum. Saboda haka yake najdai. Najd shine tudun da zaka hau da kyar zaka hau. Don idan mutum yana so ya hau kan tudu, an san yana kamar dai matakala na gidan sama, kana tafiya nauyinka zai karu saboda gravity na ƙasa yana ja kai, kana tafiya kana ji dai kamar kana ɗauke da wani abu. To a nan Ubangiji ya nuna rayuwa mutum abubuwan da zai yi na alheri da abubuwan da zai yi ma ba na alheri ba, duka aiki ne, ba mai sauƙi ba ne. Duka kowanne kuma cikin ayyukan nan akwai wahalan da ɗan adam zai sha kafin ya yi su. Misali dai giya, shan giya, zina, kisa, sata, ƙarya da sauransu, duk waɗannan su ma ba da sauƙi ne mutum zai yi su ba. Hakanan kuma su sallah, azumi, zakka, alheri, kyauta da dai sauran su ma ba da sauƙi ne mutum zai yi ba, dukansu suna da wahala. Shine yake wa hadainahun najdain, mun shiryar da shi wato hawa mai wuya guda biyu din, hawa zuwa aikin alheri da hawa zuwa mummunan aiki. Saboda haka duk lokacin da mutum zai aikata mummunan abu, dole sai ya sauka daga darajar da Allah ya bashi, domin lokacin da Allah ya halicci rai lafiyayya ba ta da wani dauɗa, ba ta da komai. To in za a yi alheri sai ta ƙaro sama, in za ta yi mummuna sai ta koma ƙasa. Saboda haka cikin wani hadisi Sayyidina Ali karramallahu wajha yana cewa idan Allah Ubangiji ya ɗaukaka mutum zuwa matsayin takawa, ya tsamar da shi daga ƙasƙancin saɓo. To kaji wannan, wato duk lokacin da mutum yana cikin saɓo to yana ƙasa, an ƙasƙanta shi. Amma lokacin da ya kama ayyukan alheri to Allah ya ɗaukaka shi. Ya ce mutumin da Allah ya ɗaukaka shi daga ƙasƙancin saɓo zuwa ɗaukakan taƙawa, mutumin nan Allah zai saka mishi a rayuwar shi da wasu abubuwa ya ambata su. Mutumin nan Allah Ubangiji zai ba shi nasara ba tare da runduna ba, kuma ya ƙarfafa shi ba tare da jama'a ba, kuma ya kwantar masa da hankali, ya ji ran shi kamar yana cikin jama'a da jin daɗi ba tare da wasu mutane suna yi masa wannan ba. Saboda haka shi mutumin da ya ji tsoron Allah, to gaskiya Allah sai ya tsoratar da abubuwa duka da gare shi. Idan mutum ya ji tsoron Allah, sai Allah ya ba shi kwarjini, ya ba shi ɗaukaka, sauran abubuwa duk sai su rinka jin tsoronsa. Haka idan mutum bai ji tsoron Allah ba, to sai Allah ya tsoratar da shi daga duk wani abu. In ka duba yanayinmu na yanzu, musulmi a duniya gashi da sun tsaya tsayin daka, Allah zai kare su. Amma rashin bin Ubangiji ya sa da tsayin daka akan wannan takawa, akan tsoron Allah, ya sa Allah Ubangiji ya maida mu matsorata Muna jin tsoron duk wata tsawa daga wani makhluki, ko Amerika ko Ingila ko wani wanda yake addini mu ba ɗaya, ana jin tsoro. To kaddara me zai zo ya ɗauka? Wannan wanda ake jin tsoronsa, duniya zai zo ya ɗauka.
Shi duniya ne ta
Duniya ne abin da ta dame shi, duniya ce yana so. To in ta an ɗauki duniya, addinin ka yana nan, mai ka rasa? Baka rasa komai ba, don Allah zai maye maka duniyan za ta zo.
Ba shakka.
Shi mutum in ya zo gidan wani, kuma yana da gidansa, yana da shagulgalansa a can gidan shi, ba zai dawama ba, zai zauna dai kuma zai tafi ya bar maka gidan.
Dole.
Saboda haka a nan yana ce duk wanda ya ji tsoron Allah, sai Allah ya tsoratar da abubuwa mutane duka ko kuma abubuwa duka da gare shi. Mutumin da bai ji tsoron Allah ba kuwa, sai Allah ya tsoratar da shi da dukan abubuwa.
To akar makalla, wannan tsoron Allah ya yake ne?
Tsoron Allah na ɗaya dai, a yarda cewa Allah shine mahalicci kuma akwai shi. A yarda dai Allah shine majibincin lamarinka, baka da ikon samun komai ko yin komai sai da shi. Ka sani dai baka da mafaka sai izuwa gare shi. A nan duniya kana buƙatarsa, a can lahira kana buƙatarsa. Ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u, ya ku mutane ku ne matalauta, ku ne fakirai. Wallahu huwal ghaniyul hamid. Allah shine mawadaci abun godewa, abun godewa ga zatinsa, kamar yadda ya gode ma kanshi tun lokacin da ya kaddara abubuwa bai halicce su ba, ya ce alhamdulillah. Haka nan wato Allah Ubangiji shine alghaniyu, shine mawadaci, isasshe, kasaitacce, mai komai da komai, kuma shine abun gode wa kansa. Ba sai lalle kukunce alhamdulillahi ba, a'a, shi dama hamad ɗin godiyan tashi ne. To in ka gane cewa kana da buƙata zuwa Allah, to lalle kana jin tsoronsa. Me ya tsoron shi? Tsoron fushin shi. Don Allah ba kamar miciji ne a ji tsoron zai sari mutum, ko kuma kura ya afka ma mutum, ko zaki ya, to ba haka yake ba. Tsoron Allah abin nufi a nan tsoron fushin shi. Ya halicce ka tsarkakakke, rai tatacciya, kyakkyawa, farasol, ba ta da wani dauɗa, babu dufu tare da ita. Wannan rai ya kamata ta rayu haka. Kuma duk abu wanda Allah yana so ɗin nan, in rai ɗin nan ta aikata shi, sai haskenta ya ƙaru. Kuma duk wani abu wanda yake Allah baya so, in ta yi, hasken sai ya bice, sai ya bice, ko kuma gaba ɗaya tafi, ko kuma dauɗa ya ƙaru. Kamar madibi ne, madibi in ka gyara ta mai kyau, ka aje ta inda ba dauɗa ko ƙura ba ta samu ta, kullum ka duba za ta nuna maka hakikani abin da yake gabanka, abin da yake fuskantar ta. Amma in aka bar ta cikin ƙura fa, ai ba za ta iya nuna komai ba. Yawwa. To saboda haka tsoron Allah yakan zo daga mutumin ya ina zuwa idan mun yarda cewa Allah yana tare da mu, Allah yana da iko a kanmu, ba abin da za mu yi wanda zai ɓuya masa. Muna jin tsoro, muna jin kunya, kunyan mutane mu ma. Sai ka ga mutum baya kyautata abu, amma a gaban mutane sai kyautata shi. Sai ka ga mutum yana yin wasu abubuwa, in ya ga wani mutumin da yana ko taba ne ke sha, ya ga wanda yana jin kunyansa sai ya kashe. To Allah ya fi haka. Ga mutumin da ya san Allah, girman Allah a zuciya ta fi haka. Saboda haka ana koya ma mutane cewa kullum ku gane, mutum ya maimaita a ran shi, Allahu ma'i, Allahu ma'i, Allahu nazirun ilai, Allahu qadirun alai. Allah yana tare da ni fa, Allah yana kallo na fa, Allah fa yana da iko a kaina, ko na ɓuya a cikin wato ina ne, ko ci kogon dutse ne na shiga Yana gani na, zai iya dawo da ni.
yana gani na.
Duk abin da na yi shi a ɓoye yana iya bayyana shi. Duk abin da na yi shi inda babu mutane yana iya kawo shi gaban mutane. Duk abin da na yi shi na cuci wani da shi, ina zato mutumin nan wanda na cuce shi ba shi da ikon ya karɓi hakkinsa da gare ni, Allah zai iya karɓa. Saboda haka tsoron Allah yakan zo ne ta hanyar tuni, ta hanyar mutum ya kasance kullum yana tunanin Allah. Rai lokacin da yana wannan sai a ce zuciya rayayya ce. Lokacin da yana irin wannan tunani sai a bata sunan wato rai, zuciya wanda ya rayu.
Kamar zuciya ne. To saboda haka idan mutum ya ji tsoron Allah irin wannan, dole zai kwatanta, zai kamanta a cikin abubuwan da yake. Sai na Ali a cikin wannan hadisi yana ce duk wanda ya yarda ma Ubangiji da kaɗan ɗin da ya bashi, wanda ya yarda da arziki ƙayyadajje wanda Allah ya bashi, to Allah kuma sakamako akan wannan sai ya yarda da aikin ibada ƙanƙani ƙanƙanwa da kayi. Mutumin nan da ya yarda da abin da Allah ya bashi ya Kaɗan, to Allah zai karɓi ibada ma kaɗan da gare shi, sai ya bunƙasa ta, ya yawaita ta, ta zama da yawa.
Kaɗan.
Haka nan ya ci gaba da cewa duk mutumin da ya bar handama da gudu bayan duniya, domin gudu a bayan duniya shi kan sa mutum ya manta da lahira.
Ya ne gudu a bayan duniya, akramakallah?
Wato mutum ce duk abin da wane ya samu sai na samu.
Sai na Samu. To eh.
Ko kuma ya ce ai abu kaza ɗin nan ni ya kamata na samu, ba wane ba. Ka ga ni'ima, Hasada ta shiga a ciki.
Hasada ta shiga kenan.
Ka ga ni'ima kan dan uwanka ka ce a'a, wannan ai ni ya kamata na samu.
Ba shi ba.
Ba shi ba. Ka ji ana yaba wannan mutum ya yi alheri kaza kaza, sai ka yi fushi a banza, ba abin da aka yi maka, kana ta fushi wai an yabi wani wanda kai baka yarda da shi.
Don saboda an yabi wancan. Ayya.
Sannan kuma ko kuma ka zo ka raina wani dan makhluki ka ce ai bai kamata ma wannan mutum ya zama haka ba, ta yaya ni ban zama ba shi zai zama? To duk wannan raina ikon Allah ne. Mutumin da ya tsarkake zuciyarsa ga bin duniya, domin hasada ma son duniya ne, abin nan kaidi ga mutane, a yi musu makirci da shari, duk son duniya ne. Ka zo kana ta ƙwace abin mutane, ai duk son duniya ne.
Haka ne.
Ka zo ka shirya don ka ɓata wani don kuma kai ka zauna lafiya ko kuma a yaba maka, ai duk son duniya ne. Har ma ka bar ibada don ka ji daɗin zaman ka, ai shi ma son duniya ne. Duk wa'annan abubuwa suna daga cikin son duniya. To mutumin da Allah Ubangiji ya cire son duniya daga zuciyarsa, ko da duniyan tana hannun shi, za mu zo akan wannan. Mutumin nan Allah Ubangiji zai sanya hikima a cikin zuciyarsa, zai cika zuciyarsa da ilimi, kuma zai bashi wato hikimar magana, fasaha, abin da yake zuciyar nan yana iya bayyana ta. To duk wannan rai yana samu ta ina? Ta tsoron Allah.
Ai.
Ta tsoron Allah. Saboda haka wato da aka ce a farko a nafs wanda aka ce an yi mata ilhama ta wannan fuska, ba ta wancan fuska da muka yi ba. Wancan fuska da muka yi, mu yi ne akan ilhamar da zai zo wa rai bayan ta kammala, ta zama wato tsarkakakkiya. To a lokacin abin da zai shiga zuciyarta sai alheri, ilhama na alheri kurum, tunda ba za a ce masa wahayi ba, za a ce masa ilhama.
Cikakkiya.
To amma a wannan matsayi kaga ana ce mata annafsul mulhama, rai wanda aka shirya ta musamman tana karɓar ilhamin yin alheri da ilhamin yin sharri, kuma an ba ta hankali, an ba ta kuma zaɓi. To idan ka lura, duk abin da ɗan adam zai yi, ko ibada ko saɓo ko sallah ko zakka ko kuma zina ko shan giya ko duk wani sharri, mutum ba zai tashi kurum yayi ba, a'a, saboda zaɓin nan da aka ba rai, Ubangiji sai ya kawo wannan abu ya sa zuciyar mutum kuma ya gane wannan abun mai kyau ne ko ba mai kyau ba.
Tun farko.
Tun farko ya san wannan abu mai kyau ne, in zai bari ko zai yi, wannan ba kyau ne, ko zai yi ko zai bari, sai ya zaɓi ɗaya. Shi ɗan adam ɗin da yardansa da kansa Zai kai kansa.
zai kai kansa. Ko ya halaka.
Ya san abun ba kyau amma yake Sai ya yi.
sai ya yi.
To kaga nan ba wanda ya tilasta masa, shi ya sa kansa. To haka nan kuma abu mara kyau, abu mai kyau sai ka ga ya shiga ranka, kana so ka yi sadaka, kana so ka yi raka'a biyu uku, kana so ka ziyarci ɗan uwanka wane ɗin nan, ka tuna wani ya mutu sai ka yi mishi addu'a, ka tuna wani yana cikin matsi sai ka yi mishi addu'a, sai ka tuna wane ɗin nan na daɗe ban gan shi ba, ko alheri ko lafiya, bari in je in gan shi. Duk waɗannan ayyuka ne na addini kuma na ibada Allah zai sa a ranka ta hanyar wannan ilhama da muka faɗa, inda yake ce fa alhamaha fujuraha wa taqwaha.
Ita rai ɗin nan, akar makalla, me yake kawo mata baƙin ciki da me yake kawo mata farin ciki?
To, baƙin ciki da farin ciki sifa ne guda biyu, kuma sun bambanta daga wani mutum da wani mutum. Amma ainihin abin da zai sa rai ya samu baƙin ciki shine lokacin da ta nisanci Ubangiji. Abin da zai kawo mata farin ciki na ainihi, lokacin da na ainihi, lokacin da ta kusata ko ta samu kusanci da Ubangiji.
Na ainihi.
Saboda haka ka gani rai rayayya, rai rayayya, wato rai wadda ba a kawo mata cututtuka sun ɓata ta ba, lafiyayya kenan. Ita wannan rai lafiyayya, duk lokacin da mai shi ko mai ita ya yi aikin alheri, sai farin ciki ya cika Ya cika shi.
Ya cika.
In ya yi mummunan aiki, sai baƙin ciki ya cika shi.
Akar makalla, lokacin mu yayi, sai kuma wani sati insha Allah zan gayyace ka. A nan da mu tsaya.
To, babu To, madalla.
To, mun gode ƙwarai da gaske. Jama'a, a madadin malam ɗi nake muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.